Ina yini?
Lafiya lau.
Da Allah ina neman mai shagon nan ne.
Shagon nan?
Eh.
Hajiya, ai ni ne mai shagon. Ko lafiya?
Eh, wannan da muke fita bara yake ba mu 1000 ɗayan nan. Don Allah ka nuna min.
Hash guy. Sai ki ce da ni a Hashim.
Eh, don Allah ka taimaka min.
Oh. Hajiya, bai bullo ta nan ko ba yau.
Don Allah ko za ka kwatanta min inda yake don Allah.
Zan kwatanta miki inda yake.
To. To, na gode.
Yawa.
Wannan shine buƙatata, don Allah ka taimake ni.
A zahirin gaskiya na tausaya miki. Ba komai. Zan baki ₦100,000. Sai ki kai musu asibitin ko? Wannan ₦100,000 ne. Zan baki su domin ki tafi asibitin ki biya bukatunki. Sai dai kuma ina da buƙata da nake son ki biya mana kenan.
Wani buƙata?
Laba ki gane mana. Eh? Menene? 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 Ah, dawo mana. To ai wasa nake miki. Dawo mana, wasa nake miki ai. Wasa nake miki faɗi. Jiki ki biya bukatun ki da su. Ko? Za ki iya tafiya. Ga hanya can ai. Kina ganin za ki ci kuɗin na a banza? Me ya tunanin ki? Eh?
Wannan shine abin da ya faru.
Mun gode da shaidar da kika ba mu, an sallame ki. Shaida ta biyu, a rantsar da ita.
Ni Nusaiba.
Ni Nusaiba.
Na ɗau alƙawari.
Na ɗau alƙawari.
A gaban wannan kotu.
A gaban wannan kotu.
Game da shaida.
Game da shaida.
Da zan ba da.
Da zan ba da.
Zan faɗi gaskiya.
Zan faɗi gaskiya.
Ba komai.
Ba komai.
Sai gaskiya.
Sai gaskiya.
Allah ya taimake ni.
Allah ya taimake ni.
Ko za ki iya gaya ma kotu sunanki?
Sunana Nusaiba.
A wani anguwa kike?
A Millionaires Quarters.
Me sana'arki?
Ni ma'aikaciya ce a gidan Alhaji Nazir, mahaifin Hashim.
Shekarunki nawa?
Shekaruna 19.
Ko za ki iya gaya mana abin da kika sani game da wannan shari'an?
Eh, a ranar da Luba ta zo gidan Alhaji Nazir, ni ta fara samu. Ta tambaye ni ko Hashim na gida. Na nuna mata ɗakinsa.
Ina jinki.
To amma na bi bayanta kuma ba wanda ya sani. Har ma na ɗauki wani abu ga abin da na ɗauka nan.
Lauya mai kare wanda ake tuhuma, ko kana da ja dangane da abin da ke gabanka?
Ba ni da ja kan wannan.
Dangane da shaidar na'ura da shaida ta biyu ta bayar, wanda lauyan da yake kare wanda ake tuhuma bai ja ba, wannan kotu ta amince da wannan na'urar a matsayin shaida na maki na A.
Ya mai girma mai shari'a, akwai tambayoyi da nake so nawa wannan baiwa Allah. Shekarunki nawa kike yin aiki a gidan Alhaji Naziru?
Shekaruna 2.
To, kina yin aikin gadi ne ko kina yin aikin me?
A'a, ni aikina ba gadi ba ne. Nakan yi wanke-wanke ne da dafa abinci da share-share. Amma kuma muna ɗan sanya ido haka dai akan abubuwan da ke faruwa a gida.
Za ki iya tafiya ki je ki zauna. Ya mai girma mai shari'a, wannan su ne iya shaidun da na gabatar. Na gode.
Lauya mai kare wanda ake tuhuma, ko kana da shaidan da zaka gabatar don kare wanda ake tuhuma?
Ya mai girma mai shari'a, ba.
Mu da wata shaida da za mu gabatar a gaban kotu.
Tun da ba ku da wanda za ku gabatar a matsayin shaida don kare wanda ake tuhuma, kotu ta ɗaga wannan zama zuwa ranar 10 ga watan 10 don jin hukuncinta.
Court.
Ni dai zan iya zaman kwana 3 ban ci abinci ba, daga kamun dai haramun in ci a cikin gidan nan. Maganan cewa ni na jefa ka a cikin wannan halin, burina ne, kuma daga yau insha Allahu na sauke shi.
Wai shin da gaske ne wacce take shari'an nan mahaifiyar Hashim ce?
Mahaifiyarsa ce.
Amma in dai ku haka ne, gaskiya ƙasar nan an fara samun canji.
Bisa ga wannan, ni mai shari'a Zainab Nazir ba ni da kokwanton cewa kai Hashim Nazir ka aikata wa'annan laifuffuka da ake zargin ka da shi.